أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka muku alkawarin cewa wannan shiri din zai ce muka bada zo muku tun daga rana wannan rana, wato Asabar kenan, har ya zuwa rana ta Talata kenan da izinin Allah. Wanda shiri din ne ya shafi hukunce-hukunce ne na azumi, kuma muna tare da shi babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akan makalla, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da Alhamdulillah.
Sannan mu dai malam. Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za a kasance tare da mu kamar yadda kuka saba, da fatan za ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara taya mu murna da shigo shi wannan wata mai tarin albarka. Muna fatan Allah Ta'ala ya arzuta mu da albarkokin da cikin wannan wata ɗin. Allah Ta'ala ya sa ibadar da muke yi cikin wannan wata ta zama karɓaɓɓiya. Saboda haka za mu koma wajen malam domin ci gaba da bayanai ko kuma bayani akan sharuɗa na azumi. To sai zama lokaci ya yi halinsa. Saboda haka za mu koma wajen malam don jin sauran sharuɗa na azumi da ingancinsa. To malam, barka ku da isuwa.
Barkanmu dai malam.
To akan makalla, sakamakon cewa wancan lokaci mun fara magana akan sharuɗa na shi azumi da kuma ingancinsa. An ɗauko magana akan ma'ana balaga ta yaro da sauransu, da inda kuka ambata da hankali da sauransu. To sai zama lokaci ya yi manhalinsa. Insha Allah za mu zo mu je sauran sharuɗan kenan insha Allah.
Na'am.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam.
To Malam Abdullahi, kamar yadda muka ɗauko bayanin nan cewa akwai sharuɗa na wujub, shurutu wujubi, shurutul wujub wa sihhati sawm, ko shurutu wujub wa sihhati sawm, sharuɗan wajabci da kuma ingancin azumi, wato sharuɗan da azumi ba zai zama wajibi akan mutum ba sai ya cika su, da kuma sharuɗan da azumi idan mutum ya yi ba zai zama azumin nasa ya inganta ba har sai ya cika waɗannan sharuɗa ɗin. Muka ce akwai wasu sharuɗai da ake ce musu a shuruɗul amma littaklif, sharuɗai na gaba ɗayan duk wani hukunci na shari'a da zai hau mutum sai ya cika waɗannan sharuɗa. Akwai balaga, akwai hankali, akwai kuma alƙudura.
Na'am, akramakallah.
Iyawa, mutum ya zama zai iya yin abu. To mun fara magana akan abin da ya shafi albulugh, ko da yake ma ba mai magana akan albulugh ɗin ba. A taƙaice balaga tana daga cikin sharaɗi na farko wanda sai mutum ya zama baligi, sannan duk wani hukunci na shari'a, in dai ba an togace ba, amma shi a kan kansa hukunci ya hau kansa sai ya zama baligi, wannan hukuncin zai hau kansa. To amma sakamakon yanayi na zamani da ake ciki, akwai buƙatar mu ɗan yi bayanin a shari'ance ko a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti da ma mahangar wasu makarantu me ake nufi da balaga. Abu na farko, idan za mu yi magana akan harshe na Larabci, suka ce idan aka ce albulughu fil lugha balaga shay'u aw balaga shay'a yablughu bulughan wa balagan wa salawanta.
Idan aka ce balaga shai'a ko kuma balaga shai'u, zai wato za a iya amfani da shi kamar lazim bitadmin kenan, abinda ake ce masa a ka'ida ta nahawu bitadmin, a bawa fi'ili muta'addi ma'ana ta fi'ili lazim, ko kuma a bawa fi'ili lazim ma'ana ta muta'addi. Ala ayi halin, ba zan shiga magana ta nahau ba, amma a taƙaice idan aka ce abu ya isa, abu ya isa, me ake nufi? Balaga ma'ana ya isa, wato ya kai ƙarshe kenan. Ka gani, idan aka yi amfani da shi a muta'addi, idan aka ce balagtul makana, na isa guri. Kaga can aka ce to balaga shai'a, ya isa, wato ya isa zuwa wani abu. Ka gani, da haka aka ce balagtul makana, na isa wannan wajen. Balagtul masjida, na isa masallaci. Balagtul madrasata, na isa makaranta. Wato mutumin da ya tashi tiryan tiryan zai tafi masallaci, in ya isa sai ya ce balagtul masjida, na isa masallaci.
Kenan ana akram kalla ana iya amfani da shi ta ɓangaren ismul makan da kuma ismul zaman kenan.
Yau wannan abin da ake wannan ya danganci in makan ne ko kuma balagtu salata, na isa zuwa ga sallah. Don haka ba sai lalle makani ba ko zaman ko an amfani da shi da zarfi, amma za a iya amfani da shi akan wani abu ma. Na'am. To a wannan ake cewa, shi yasa yake cewa idan aka ce a balagal gulamu, yaro ya isa, sai suka ce a luga ma ai ihtalama, ana nufin yayi mafarki. To ala ayi halin, ba za mu shiga doguwar magana akan harshe na Larabci ba. A taƙaice, a harshe na Larabci idan aka ce an isa, balaga bi ma'ana ya isa zuwa wani yanayi ko zuwa wani waje. Haka ne ko? To don haka wannan ma'ana ta harshe na Larabci ita ce ɗin dai, amma da wani ƙaidi. Idan aka zo a ainihin istilahi na malaman fiqh, za mu ga ko malamai na makarantar Ahlus Sunna sun yi masa ta'arifi kala-kala me ake nufi da balaga. Amma idan muka tattare ta'arifofin da mutane malamai suka yi, sai muga suna tikewa ga abu guda ɗaya ne, sunnatan wa shi'atan, da ta'arifin da malaman sunna suka yi da ta'arifin da malaman Shi'a suka yi, sai ka ga dai natija ɗaya ta'arifin yake bayarwa, shine ana nuna cewa mutum ya isa shekarun da hukuncin Allah zai hau kansa. In aka ce balagal gulamu, yaro ya balaga, ana nufin ya isa shekarun da dokokin Allah, hukuncin Allah, hukuncin shari'a zai hau kansa.
Na'am, shine ma'anarsa.
Shine kawai ka'ida. Misali nan Annawawi, Muhyiddin Abi Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi, a cikin Sharhu Muslim yana yin wannan bayanin. Yake cewa ai wannan da yake yin ta'arifin Yake na'am, ana yi wa albuluk, malami ne na sunna.
Malamin sunna.
Ya ce balaga ana yi mata ta'arifi da cewa asin bisin alladhi yaj'alu sahibahu min almuqatilina wa yujra alaihi hukmu rijali fi ahkamil qitali wa ghairi dhalik. Ya ce abin da ake nufi da balaga, a ce ya mutum yaro ya balaga, shine mutum ya isa shekarun da yaro ya isa shekarun da waɗannan shekarun za su sanya waɗanda ya kai su ya zama an iya sanya shi a cikin mayaka. Wato kamar akwai wata ƙa'ida, idan za a yi yaƙi ba za a ɗauki wanda bai balaga ba. A shari'ance kenan. To wanda ya kai wannan shekarun na balaga shine za a iya sanya shi a cikin waɗanda suke mayaƙa, sannan kuma a zartar da hukuncin mazaje a kansa a wajen hukuncin yaƙi da wani haka. A wannan shi ma a turi a Alhanafi, ba Hanafi ne wanda yake cewa huwa intiha'u haddis sigar. In aka ce balaga, ya ce ana nufin shine shekarun yarinta su kare. Wato wai yanzu shi ba yaro ba ne. Kaga yau ya fita daga hukuncin yara.
Ya hita daga wata marhala kenan.
Amma idan muka zo bayanin da Shahidu Sadr, Sayyid Sadr, Shahidu Sadr yayi, Yake cewa Muhammad Baqir Sadr a cikin littafinsa Al-Fatawa Al-Wadiha yana cewa huwa ahadu shurutil ammati litaklifi.
Na'am. Na'am akramakallah. Na'am akramakallah.
Kaga ya fito mana da abin karara, ya ce ai abin da ake nufi da balaga shine ɗaya daga sharuɗa gamammun sharuɗa ɗin nan na takalifi. A mun bayanin maka ce takalifi yana da wasu sharuɗa guda uku waɗanda ake ce musu ashurutul ammatu litaklifi, sharuɗa na gaba ɗayan duk wani takalifi, duk wani nauyi, duk wani hukunci na shari'a da za su ɗoru a kan bawa ba za su hau ba sai ya cika waɗannan sharuɗa ɗin.
Na'am. Akramakallah. Na'am.
Na farko balaga, na biyu hankali, na uku ƙudura.
Na'am, sai an dube su waɗannan na farko.
Sai an dube su. Daga baya wasu sharuɗan sai su zo kuma a ce to a wannan mas'ala kaza hukunci kaza sharaɗi kaza da kaza da kaza ya ƙaru.
Na'am. Na'am. Ahsant.
Amma duk wani takalifi sawa'un a cikin ibadat ne ko mu'amalat ne sai wannan sharaɗi guda uku ya cika. Don haka Shahidu Sadr yake ce mana ai wannan ana nufin shine ɗaya daga cikin sharuɗa na takalifi. Idan muka tafi ai za a yi tambaya, to yanzu mun ji an ce mana balaga shine mutum ya isa shekarun da zai fita kama a ta'arifin Nawawi, shekarun da za a iya rubuta shi cikin mayaka kuma a zartar masa da hukunce-hukuncen mazaje, sawa'un na yaƙi ne da ko wasu hukunce-hukunce daban.
To. Na'am.
Mun ji wancan atturi da yake faɗa cewa a'a mutum ya fita daga yaro. Me ake nufi duk kulasan waɗannan maganganun shine ake nufin cewa yaro ya fita daga shekarun da ba za a iya rubuta masa daidai da rashin daidai ba.
Na'am.
Wato a gurin Allah hisabin lissafin zunubi da lada da ba a rubuta masa, an ɗauke masa alƙalami.
To. Na'am.
Amma yanzu ya kai shekarun da idan ya aikata aikin lada za a rubuta masa lada, idan ya aikata zunubi za a yanke masa, za a rubuta masa zunubi. Hakanan idan ya aikata laifin da ya kamata a yanke masa hukunci za a yanke masa hukunci.
Na'am.
Nauyin da Allah ya ɗora na a yi azumi, a yi sallah, a yi zakka, a yi waye, duk waɗannan hukunce-hukunce yanzu shi ma Allah ya ɗora masa. Mutuƙar wannan sharuɗan wannan hukuncin abin da ake so ya tabbata to zai hau kansa.
Na'am.
Saɓanin a ce bai zama baligi ba, ko da misali bai zama baligi ba, akwai abubuwan da idan ya yi da damansu ba za a ce wannan abun na farko wanda bai zama baligi ba ba wajibi ne, ba za a ce sai ya yi sallah ba. Sallah ba ta zama wajiba a kansa ba, azumi bai zama wajibi a kansa ba, hajji bai zama wajibi a kansa ba.
Akramakallah.
Ko da ya yi hajji bai balaga ba, to wannan hajjin da ya yi kafin ya balaga bai ɗauke masa hajjin musulunci ba.
Na'am.
Idan ya balaga ya sami ikon yin hajji, to wancan hajjin da ya yi a matsayin yana yaro to ya zama ya yi shi na nafila ne, amma yanzu hajji na wajibi yana nan a kansa.
Na'am akramakallah.
Kaga kenan natija shine abin da ake nufi da balaga, yaro ya kai shekarun da hukunce-hukunce na addinin musulunci suka hau kansa.
Suka hau. Na'am.
Abin da ya zama wajibi a kan babansa na ibada, sallah, azumi, zakka da sauransu, shi ma yanzu ya hau kansa.
To wannan yana gamewa maza da mata.
Wannan maza da mata kenan.
Na'am akram.
Wannan kenan kaga yanzu mun ji abin da ake nufi da balaga.
To. Na'am akramakallah.
Amma idan muka tafi cewa balaga ɗin nan mazhabobi na musulmai, in ka ɗauki mazhaba ta Hannafiya, ka ɗauki mazhaba ta Malikiya, ka ɗauki mazhaba ta Shafi'iyya, ka ɗauki mazhaba ta Hanbaliya, dukansu sun yi saɓani akan haƙiƙanin alamomin balaga na namiji da kuma alamomin balaga na mace.
To. Akramakallah. Na'am malam. Akramakallah. To akramakallah.
Idan ka ɗauke su yauwa, na farko akwai alamomin balaga ta fuskar yanayi na halitta.
Na'am, kowane kenan. To akramakallah.
Idan yanayi wani abu na halitta ya canza ko ya samu, sai a ce to wannan alamar tana daga cikin alamomin balaga.
To alamomi, na'am.
Yauwa, misali daga ciki alamomin da ake faɗa akwai magana ta menene? Khurujul mani.
To.
A ce yau muƙaddara mace tana da mani misali, namiji ko mace mani ya fito daga gare shi. Ko kuma muƙaddara wannan kenan, wasu suke cewa al-ihtilam, mafarki.
To.
Daga ciki akwai maganar a ce gashi a mararsa ya fito masa mai kauri ko ya fito mata mai kauri.
Kaga wannan alamomi ne ta janibin abin da ya shafi wato halitta ta mutum.
To. Na'am.
Ko abin da ya shafi wato abin da ya shafi halitta, physiology, wato halitta ta mutum ko Yau na jikin mutum a aikace.
Ga jikin mutum. Na'am.
Akwai kuma abin da ya shafi shekaru.
To.
Shekaru ɗin nan shi ma an yi saɓani a shekaru.
To.
Misali, za mu ga cewa Hanafawa suka ce alamun balaga na yaro namiji shine mafarki. Sai suka raba mafarki da bil ihtilami wa inzalil mani, ya mafarki mani ya fita.
To.
Ka gani, sai suka ce wa ihbalul mar'a, da kuma yaro ya kai zai iya sanyawa mace ta ɗauki ciki idan ya kusance ta.
To.
Suka ce wannan alamun balaga ne na ɗa namiji. Amma suka ce wa fil untha, ita kuma mace ya zamanto cewa idan ta yi jinin al'ada ko ta iya ɗaukan ciki. Suka ce wannan alamu ne, kaga alamu ne na halitta cewa ta za ta zama ta ɗauki ciki.
To. Ta zama mace kenan.
Kaga su za ta zama baliga kenan. Amma idan muka tafi, suka ce to idan ya zamanto cewa ba a ga waɗancan alamun ba, sai ya zamanto cewa namiji ko mace suka cika shekara 15.
To. To.
A gurin Hanafiya, da namiji da mace suna balaga ne yayin da suka isa shekara 15, idan kafin shekara 15 ɗaya daga cikin waɗancan alamomin ba su tabbata ba.
To, sai in san
Wato da yaro zai yi mafarki har mani ya fita, ko ya iya kusantar mace har ta samu juna biyu, to a nan ko da bai shekara 15 ba ya zama baligi.
Ko da wancan alamomi ba su hita ba.
Su ne alamomin ai.
Aha.
Idan ɗaya daga cikin waɗancan alamomin suka tabbata kafin ya zama ya cika shekara 15, to ya zama baligi.
Sun Shekara 15, Na'am, ba haddin shekaru kenan a nan.
Yauwa, ka gani ko? Amma idan ba su cika ba, idan waɗannan alamomin ba a gani ba sai ya cika shekara 15, ko an ga waɗancan alamomin ko ba a gansu ba, yanzu tun da ya cika shekara 15 to ya zama baligi.
Kenan a nan malam za mu iya cewa sun daidaita abin ɗin balaga yawwa, duk tare suke
Da namiji da mace a gurinsu babu bambanci. Amma aka ce Wannan na ɗauko maganan nan ne daga Alfiqihu alal Mazahibil Arba'ati.
To. To, akarmakallah.
Yauwa, yake cewa wa qala Abu Hanifa, ya ce an ce Abu Hanifa ya ce inna ma yablughani bisinni idza atamma dhakaru 18 sana wal untha 17 sana.
To, wata ƙauli kenan.
Wannan kuma magana ya ce amma an ce Abu Hanifa ya ce kai namiji idan watan alamomin ba a gansu ba, namiji yana zama baligi ne idan ya zama shekara 18.
To. Ba su tabbata ba, eh.
Mace za ta zama baliga idan ta zama ta cika shekara 17.
To, akarmakallah.
Kaga a wajen Ahanafu kenan.
To, akarmakallah.
Kaga kenan wannan ra'ayin Ahanafu kenan ko? Haka nan mun ka zo kamar yadda ya kawo dai a wannan littafi na Alfiqhu al Mazahib al Arba, ya kawo a wajen Malikiya, ya ce a wajen Malikawa yaya yaro yake zama baligi?
Na'am.
Su kuma suka faɗa alamomi, suka ce na farko kamar yadda waɗancan suka faɗa, fitar mane a farke ne ko a cikin bacci.
To.
Kaji ɗaya. Idan mace ce, alhaidu wal habalu, ta zama ta iya yin al'ada, al'ada ta fito mata, ko kuma ya zama ciki ya iya ta iya ɗaukan ciki.
Na'am. To.
Kaga wannan ɓangaren mace kenan. Sannan kuma wancan na farko fitar mani kamar ya haɗe namiji da mace, amma wannan na biyu ɗin al'ada da ɗaukan ciki ya ke fanji mace. Sai abu na uku kuma suka ce in batu sha'ar al'ana alkhashin, cewa kamar yadda aka faɗa gashi ya fito a maran namiji ko mace, amma gashin mai kauri, amma banda wannan gashin mai siriri wanda ake ce masa azzagab, wanda gashi ne mai laushi, ba shi ake nufi ba.
ƙwarai. To. Ba da shi ake itibari ba.
A taƙaice suke cewa suka ƙara da kuma natunul ibit, wato kaman warin hammata kenan.
To. To,
Wato da in yana yaro hammatarsa ba za ta yi ba za ta yi wari ba, amma yanzu tun da ya balaga, idan abubuwa mu aka yi motsi abin nan ya haɗu, kaga kenan zai ringa ba kamshi zai ringa fita daga wajen ba.
Ba za ta yi wari To,
Yauwa, da kuma girman hanci.
To.
A ga to kaga nan suka yauwa, da kuma kumburar sauti.
Duk alamomi ne kenan.
A ce sautin mutum ya kumbura, da can yana siriri, wataƙila baka iya gane sautin namiji da mace suna yara, amma idan yaro ya balaga suka ce sai murya ta te gwangwarangwan.
Canza.
To, ta buɗe ki.
Ta buɗe, muryarsa ta buɗe. Suka ce wannan a malikiyanci kenan, ko a yadda ya zo alfiqhu al mazahib al arba, ya ce sun ce, ya ce wannan yana daga cikin alamomin balaga na namiji, na mace da namiji, banda wancan abin al'ada da muka faɗa, banda wancan abin al'ada da muka faɗa da kuma wannan. Dan sannan yake cewa kuma wa sannan ta ɓangaren shekaru kuma, bulugu sagiri sinna wa huwa an yatimma 18 sana. Yaro balagarsa ta shekaru, idan ɗaya daga waɗancan alamomi ba su bayyana ba, sai a ga yaro ya cika shekara 18. Wa qila ya bulugu bi mujarrad dukhuli fi sanati 18.
Wannan duk a malikiya.
Akwai maganganu, shin a'a daga ya kammala shekara 17, yanzu ya kai shekara 17 wata na 12, yanzu ya shiga shekara 18, shin sai shekara 18 ɗin ta cika cif cif, watan 12 na shekara 18, ko tun watan 1 da shigarsa shekara 18 shikenan ya zama baligi?
Ta je ƙarshe.
Sai yake cewa a wani ƙaulin an ce ai daga ya shiga shekara ta 18 shikenan ya zama baligi.
Ya wuce 17 ya shiga cikin
Yawwa, daga ya kammala 17 cif cif, sai ya shiga ta 18, ya ce wani ƙaulin. Yanzu kaga mun ga a can Hambali, a Hanafiya an faɗi shekaru, an ce 15 5 maza da mata, amma aka faɗi wani ƙaulin aka ce a'a, ai Abu Hanifa ya ce ana balaga namiji da 17, mace da 18.
An gama. 17.
Kaga ala ayi halin da wannan alamomi da waɗannan suka jero na Malikiya, kaga kai tsaye sun saba da waɗancan alamomi da aka faɗa na Hanafiya, duk da an yi ittifaki a wasu. Ba ina son na faɗa gaba ɗaya ba in ce sai Hanabila sun ce kaza. Ala ayi halin,
Sauran
Hambalawa su kuma a dai wannan littafin yake cewa su ma sun faɗi waɗancan alamomin, fitar mani a farke ne ko a ana cikin bacci, da kuma fitowar gashi a mara kamar yadda muka faɗa na wancan, ka gani. Sannan kuma ta ɓangaren mace suka ce idan mace ta shiga shekara 15, bulugu sun nema da mace da namiji idan suka shiga shekara 15 sun menene? Sun balaga. Kaga a wajen shekaru sun saba da wa? Sun saba da Malikiya ko sannan sun saba da Hanafiya ta ɗaya daga cikin maganganun Hanafiya. Kaga ta ɓangaren wa kenan? Ta ɓangaren Hambaliya kenan. Sannan su ma sun tafi akan haid ɗin, haila da kuma iya ɗaukan ciki yana daga cikin alamomi na balaga. Ka gani, ala ayi halin idan muka fattafo daga wannan magana ɗin, hakanan Shafi'iyya, su ma Shafi'iyya suka ce ana sanin balaga ta namiji da mace idan suka cika shekara 15 biyar. Ka gani ko? Sannan ga wasu alamomi idan suka bayyana ba a kai shekara 15 ɗin ba, kamar fitar maniyi ko kamar fitar maniyi. Suka ce wala yakunu alamatan alal bulughi idza atamma sabiyu illa idza atamma sabiyu 9 sinin. Suka nuna cewa yaro idan ya wuce shekara 9, to daga nan shekara 9 za mu kaddara bayan shekara 9 kafin ya 10 kawai sai mani ya fito masa. Sai suka ce to anan ya zama baligi kenan.
To shekara 9.
Yauwa.
To ba sai an ja dogon
A wannan ra'ayi kenan. Amma in bai ba ga wancan alama din ba, to menene yanzu zai zama sai ya shekara 15 sannan zai balaga. Ka gani ko? Sannan suke cewa da kuma al'ada dangane da mace. Amma ita yaushe ne mace za ta iya zama ta yi al'ada? Suka ce wa huwa yumkin idza balaga 9 sinin taqriban. Mace da za ta ga jini kafin shekara 9 a mazhaba ta Shafi'iyya, to ba sunanta al'ada ba. Amma idan ta kai shekara 9, daga nan in ta ga jini, to zai iya zama jini ne na al'ada. Kaga ala ayi halin anan kaga mun ji da Hambaliya da Hanafiya da Shafi'iya duk sun faɗi shekara 15 biyar idan ba a ga alamu ba.
Akwai dai
Mun ji Malikiya ta faɗi shekara nawa?
17
Shekara 17 ga namiji a wani ƙaulin shi ma, ko shekara 17 ga mace, shekara 18 da namiji. Wannan ta ra'ayoyin mazhabi kenan, mazhabobi kenan. Kaga mazhabobi guda huɗu akan kansu a tsakaninsu akwai gurin da suka haɗu, akwai kuma guraren da suka saba dangane da tantance yaushe ne ya kamata a ce ko kuma yaushe ne yaro ko yarinya za su balaga. Ka gani ko? To idan muka koma makaranta ta Ahlul Baiti, abin dalilin kawo wancan, muna ƙoƙarin mu ƙara nuna wa mutane su fahimci cewa addinin nan baya yiwuwa ka zo ka ce fa ni yanzu ra'ayin da nake a kansa ko abin da muka fahimta a cikin addinin nan, duk wanda ba shi ya fahimta ba sunan fahimtarsa ɓata, sunan fahimtarsa biɗa, sunan fahimtarsa fajirci, sunan fahimtarsa fasikanci, wal iyadu billah. Muna so mu ce addini ɗin nan yana da faɗi, fahimtar nan tana da faɗi. Abu magana ɗaya ce za a gaya maka a ce maka me ka fahimta a nan, za ka fahimci wani abu, aka kawo wani aka gaya masa nafsin magana, wani abu zai fahimta daban wanda ka fahimta. Saboda haka ya kamata a ringa kiyaye wannan, a ringa adalci. Yauwa, ta haka ne sai al'umman musulmi ta iya rayuwa guri ɗaya. Ka gane wancan shi'a ne mabiyin makarantar Ahlul Bait, su ma suna da irin tasu fahimta a addini. Wancan ba malike ne yana da tasa fahimta a addini. Iyaka addini kenan malikanci, kalla thumma kalla. Akwai ba hanafi, akwai ba shafi'e, akwai ba Hanbali. Haka ne ko? Idan muka fahimci haka sai mu bar wa kowa fahimtarsa, abin da na gane sai na yi amfani da shi.
Don a zauna lafiya.
Don a zauna lafiya. Don a zauna lafiya. Na'am. To idan muka komo mashuhuri na makarantar Ahlul Bait, mashuhuri na makarantar Ahlul Bait, duk da shi ma akwai maganganu, wacce ruwaya ta ce kaza. Yanzu mu fita daga maganar ruwaya mu zo magana ta mujtahidai, me suka fahimta. Aka ce mashuhuri na mujtahidai abinda suka fahimta, musamman na wannan zamanin, in muka ɗauka mafi yawancinsu wannan shine ra'ayinsu, ra'ayin Imamu Khomeini, ra'ayin Sayyid Ka'ir, Sayyid Kho'i, Bahjat Tabrizi, Fadil, Makarim, Safi, Shubairi, Nuri, Hamidani, ga nan da yawa. Shine cewa namiji yana da alamun balaga guda uku. Wannan a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti.
Na'am malam.
Alama ta farko shine suke cewa wannan nabatu sha'aril khashin, cewa gashi mai kaushi ya fito alal anati, akan wannan almara ta Ta mace ko namiji.
Na'am malam. Ta mace ko namiji. Na'am malam.
A wannan maganar namiji muke, iya namiji kawai muke magana, namiji ko?
To.
Suka ce sannan kuma fitar mani. Kaga a nan ra'ayi na farko da na biyu sun yi daidai da duk sauran mazhabobin, sun yi daidai da Malikiya, sun yi daidai da Hambaliya da Hanafiya da Shafi'iya ko? Duk sun yarda da waɗannan alamomin. Sai ra'ayi na sai alama ta uku kuma a makarantar Ahlul Baiti daga alamomin balagar namiji shine cewa ya zamanto cewa idan mace, afwan, idan mace, idan namiji ne ya zama ya cika shekara 15.
To in namiji ne.
Yauwa, idan namiji ne ya zama ya cika shekara 15, wannan shine alama ta balaga na namiji.
Na'am, a makaranta.
Kaga a makaranta ta Ahlul Bait, na farko fitar gashi a mararsa, na biyu fitar mani, na uku namiji shekara 15. In namiji ya shekara 15 to ya zama baligi, ko da ɗaya daga waɗancan alamomin ba su bayyana ba. Wato abin da ake nufi, da yaro bai zama bai cika shekara 15 ba sai maniyi ya fito masa, to ya balaga. Yaro bai kai shekara 15 ba sai gashi ya fito masa a mararsa, wannan za zama ya balaga. Amma idan ba a ga wannan alamomin ba, maniyi bai fito masa ba, gashi bai fito masa ba, to a nan ba za a ce ya balaga ba sai ya kai shekara 15. Suka ce idan ya cika shekara 15, idan ya kammala shekara 10, kammala shekara 15, Itimam, kammala shekara 15.
Namiji. Akarmakalla.
Wato idan shekara 15 ta cika cif cif, Yanzu shekararsa 15.
Ba rigi ba ƙari.
Ba wai misali yanzu ya fara ba. Ba yanzu ya shiga shekara ba, dukhul fi sanal khamisa ashar ba, itmam aka ce.
To kenan a lissafa watanni.
ya kammala yanzu Ya cika shekararsa 15 cif cif, watan da zai zo gaba ya shiga shekara ta 16 kenan.
Na'am, akramakallah.
To yanzu shine ya zama baligi a fiqihu na makarantar Ahlul. Wannan shine mashuhuri. Akwai wasu maganganun saɓanin waɗannan, amma wannan shine mashuhuri.
Akramakallah.
To wannan ɓangaren namiji kenan.
To mallam, ko za mu je hutu mun dawo sai ko ambata janibin ɗaya kenan ko insha Allah.
To, babu laifi malam, ba laifi. Babu laifi malam Abdullahi.
To babu laifi malam, muna godiya.
Yawwa, insha Allah. Yayi.
To masu kallo, muna fatan ana bibiyar wannan shiri, kuma muna fatan za ku sake dakatar mu domin za mu je hutu. Idan mun dawo insha Allah za a dora daga inda aka tsaya.
Watan Ramadan ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
Sunan Allah na faro, wanda ya yi tsuntsu da sauro. Waƙar Ramadan muka tsaro, bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala. Rabbana ƙaro salati ga Muhammad abban sufati, ka sanyo alubaiti ‘ya'yan manzo rasula. Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
Gaisuwar mu ga Shehu Usmani, sannan da Imamu Khomeini, da Zakzaki Sharufuddini, mabiya Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu sauraron mu, baitoci ne muka samu, ku biyo mu cikin waƙenmu kan bautar Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
A da farko dai mu gane.
To masu kallo, muna ƙara gaisuwa gare ku, muna fatan ana bibiyar wannan shiri din. Saboda haka za mu koma wajen malam domin jan ɓangare na da ya mace, shin shekara nawa ne ta ke balaga, bayan mun ji yadda malam ya ambata mana ɓangaren shi ɗa namiji a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma sauran ma mazhabobi. Saboda haka malam, bismillah.
To Malam Abdullahi, yanzu kaga wannan alamu guda uku da muka faɗa, ko fitowar gashi a mara da fitar mani da kuma cika shekara 15 ga namiji, kaga a nan ta ɓangare guda muna iya cewa an yi haɗu kenan da Hanafiya, an haɗu da Hambaliya, ko an haɗu da Shafi'iya ma, waɗanda suka ce zai zamanto cewa su shekara 15. Illa iyaka mu a fiƙo na makarantar Ahlul Baiti ba a haɗe mace a cikin shekara 15 ɗin ba.
Akwai bambanci.
Akwai bambanci.
Na'am, malam.
Wannan alamun balaga ta namiji kenan. Hakanan akwai, kamar yadda na faɗa, akwai wasu maganganun wasu waɗanda suka ƙara wani abu ko suka rage dangane da abin da ake magana akan balaga ta ɗa namiji, amma mun faɗi mashuhuri, sauran kuma mun bar su a mahallinsu. Sannan dangane da abin da ya shafi balaga ta mace, shi ma sai aka faɗo wancan alamar ta farko, aka ce ita ma mace kamar namiji idan ainihin gashi ya fito mata a mara mai kauri ko gashi mai kauri. Na biyu kuma aka ce idan mani ya fito mata. Abu na uku kuma aka ce idan ɗaya daga waɗannan alamomin ba su bayyana ba, shine idan ta cika shekara 9, to ta balaga. Wannan shine mashuhuri. Akwai wani maganganun saɓanin haka, amma mashuhuri na makarantar Ahlul Baiti da yau, wannan shine mashuhuri.
Na'am, shekara 9 ɗaya mace.
Shekara 9 mace idan kafin, wato kenan ana nufin da kafin shekara 9 muƙaddara mace tana yin maniyi din, maniyi zai fito mata, ko kuma gashi mai kauri ya fito mata a marata, to wannan za a ce mata ta balaga kafin shekara 9 kenan.
Kafin shekara 9.
Yawwa, amma idan ba ga ɗaya daga waɗannan alamun ba, sai to idan ta cika shekara 9, to shi kenan yanzu Ta balaga kenan, ta kai shekaru na taklif. Yanzu fa'ida cewa a ce ta balaga ko ya balaga ɗin nan, ma'ana yanzu ya kai shekarun da Takalifi, hukunce-hukuncen shari'a sun hau kansa ko sun hau kanta.
To. Takalifi. Na'am. To. Na'am.
Azumi ya wajaba a kanta, sallah ya wajaba a kanta.
Kenan wannan akarmakalla a nan kenan iyaye su za su tsaye dare da rana su ga wannan abu yawwa.
Daman mun sha yin wannan bayanin, muka ce duk wanda aka haifan masa ɗa to ya ɗauki alƙalami da tawada da takarda ya rubuta cewa a yau akwai wani kakanmu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, mun ga takaddu iri-irin wannan yana rubuta ni wane, ni wane wane, matata wance a rana kaza da ƙarfe kaza ta haifan min ɗa namiji.
Na'am. To. Akarmakalla. Na'am malam. Mhm. To, eh. Akarmakalla. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Allahu akbar.
To kaga wannan abu ne mai kyau ko?
Na'am. A haddade lokaci.
Duk wanda aka haifa aka yi masa haihuwa ya ɗau abin rubutu ya rubuta ni wane wane a rana kaza ga watan kaza, in mata fiye da ɗaya ce, matata wance ta haifan min ɗa namiji a rana kaza da ƙarfe kaza, in ma da sakan kaza ne ya rubuta.
Eh. Mhm. To. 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 Akarmakalla. Na'am. A haddade komi da komi.
Ko idan ya rubuta haka yana ajiye, yana ta lissafi, yana ta lissafi.
Eh. Na'am. Allah.
Kaga lokacin da ɗa ya cika shekarun da ake magana, in ba a ga wasu ɗan can alamomi ɗin ba sosai, kaga tun wannan lokacin ai shi yasa kaga ana yin biki yanzu a inda mabiya makarantar Ahlul Bait suke, ana haflut taklif ko biki na cewa yanzu yaro ya kai daga shekarun taklif, ba da shekarun balaga ake ce masa ba, domin taklif ɗin balaga da hankali ne.
Mhm. Wannan takarda ko wannan rubutu. Na'am. Na'am. Akarmakalla. Na'am.
In ka ce shekarun balaga kaga ba daidai ba ne, amma shekarun taklif shine daidai.
Na'am.
Yanzu yaron nan ya balaga kuma yana da hankali, sai a yi masa biki ana murna, to alhamdulillah yanzu shi ma zai iya zama ya kusanci Allah kuma Allah ya karɓe shi, zai iya zama ya aikata alkhairi Allah ya ba shi lada.
Na'am malam. To. Mhm. Allah. Na'am. Allahu akbar.
Ko a nuna masa ga yadda zai ibadarsa, ga yadda zai ayyuka ɗinsa.
Mhm. Na'am, ai taujihin shi zuwa Allah subhanahu.
Yawwa, wannan nauyi ne na iyaye, amma aka ƙyale da yawa, an ƙyale mutane, mutum ya daɗe da balaga yanzu misali ya daɗe da balaga shekara 20, bai ma san ya kamata wajibi ya sallah ba, bai san wajibi ya azumi ba, kawai in ya so ya yi ne, in bai so ba ya yi, yana ta abubuwa da irin wannan.
Na'am. Eh. Inna lillahi. Mhm. Inna lillahi. Mhm. Yana ta sharholiyarsa. Mm. Ya Allah.
To lallai wajibi ne a lura da wannan. Malam Abdullahi, wannan a taƙaice kenan bayani akan shekaru ko kuma da alamu na balaga, abin da ya haɗe makarantu na musulunci.
Na'am. To. Na'am. Mhm. Akarmakalla. To malam, za mu so mu tafi abu na gaba kenan.
To ya yi kyau insha Allah.
Shine magana akan lissafi ɗin nan.
Na'am.
Wani lokaci ana samun cewa shi wannan rubutu lokacin da za a rubuta cewa an haifi yaro lokaci kaza zai zama cewa kamar da rubutun me ake cewa lissafi ne yanda ake na miladi.
Na'am.
To shin shi ya ne kenan zai iya kasancewa da na ɓangaren shi kamariya kenan?
To malam, akwai magana ɗaya a can baya ta dangane da abin da ya shafi alamomin balaga na mace.
Mhm. To. To.
Sayyid Sistani yana da wani ra'ayi.
To.
Ra'ayinsa shine dangane da balagar mace alama ƙwaya ɗaya ce kawai, shine mace ta shekara 9.
Mhm. To. Alamar tambaya, eh, alama ke.
Wannan shine ra'ayin Sayyid Sistani.
Na'am, sayyid. Na'am malam.
Amma wala Allah muna iya taujihin ra'ayinsa, mu ce in muka kalli abin ta wata fuska ya saba da waɗancan, amma ta waƙe wala Allah bai saba ba.
Mhm. Mhm. To.
Wataƙila ya zama an ya ginu ne ra'ayin, ba na ce ya faɗi haka ba.
Mhm.
Muna iya kallon abin wala Allah ya zamanto cewa ita macen kamar galiban ba a fiye ganin wai mace al'ada ta zo mata ba kafin shekara 9 misali.
Ita mace. 9. To.
Galiban ba a fiye ganin cewa wai mace mani ya fito mata ba misali kafin shekara 9.
Mhm.
Wala Allah galiban ba a fiye ganin a ce mace wai gashi ya fito mata a gabanta ba kafin irin wannan gashi din kafin shekara 9.
Na'am.
Wala Allah wannan ya sa abin da ya zamanto ce a aikace, a hakika da waƙi'u, mace ba yanda za a yi ta ga ɗaya daga alamomin da aka lissafo su da cewa alamun balaga ne ko har sai ta cika shekara 9.
Mhm. Mhm. Shekara 9.
Da haka sai ya tsallake kawai ya ce shekara 9.
Na'am.
Kawai in ta shekara 9 shikenan
Na'am. To ta isa hadda takalifi.
ta kai ta balaga.
Na'am.
To wannan janibin kenan, istidraki kenan ga abin da ya gabata.
Mhm. To ba laihi malam. Mhm.
Wannan kuma dangane da abin da ya shafi lissafi na shekaru, tunda mafi yawanci in an haifi mutum, in a gwamnatance mutum zai je ya karɓo takarda haihuwa ko an rubuta, mafi yawanci Ana rubuta ne da shekarar Bature.
Mhm. Ƙwarai.
A ce an haifi mutum a Januwari, 1 ga watan Januwari, ko ba haka ba ne?
Haka Haka ne sosai.
Shekara ta dubu kaza da ɗari kaza da kaza.
Da kaza. To ai ƙwarai.
Ko ba shekara ta kamariya ta musulunci ake lissafa ba.
Hijiriya ba.
To amma a nan aka ce lissafin mutum ko da an rubuta a shekarun takarda haihuwarsa da Gregorian calendar ko shekarar Bature, ko da an rubuta masa da wannan kalanda ɗin, to zai iya lissa, abu ne mai sauƙi ya lissafa shekarunsa a musulunci.
Na'am malam. Da miladi. To. Na'am. Akaramakallah. To. Na'am.
Suka ce shekara ta Bature, miladiya, Gregorian calendar, ta saba da shekarar musulunci da kwana 10.
To. Akaramakallah. To.
Wato suka ce duk shekarar Bature in ka ɗauke ta shekara ɗaya, to shekarar musulunci sai an ƙara kwana 10 a kai za ta zama daidai da ita shekara ɗaya.
Na'am, akaramakallah.
Wato shekarar Bature ta tsere ma shekarar musulunci da kwana 10.
Kenan ta haka,
Duk shekara ɗaya ta Bature, to idan a ta musulunci sai ka ƙara kwana 10 sannan ya zama shekara ɗaya.
Na'am. Na'am. Eh.
Wato shekarar musulunci ta gaza wa shekarar Bature da kwana 10.
Na'am.
Shekarar Bature ta ɗaran ma shekarar musulunci da kwana 10.
Na'am, akaramakallah. Kenan mutum sai ya lissafi haka.
Yauwa, to yanzu shine aka ce yanzu da za mu ƙara ɗauka a shekarar Bature, yaro ko yarinya ta shekara 9 a shekarar Bature, shekara ta 9 a shekarar Bature.
Eh. To.
To yanzu ka ɗauke 10 10 sau 9.
Akaramakallah. Ka ƙara.
In ka kwashe 10 sau 9, ka ga nan kana da kwana 90.
Ƙwarai, wata wajen uku kenan.
Ɗari ba goma kenan.
Eh.
Kwana 90 ɗin nan wata nawa? Wata 3 kenan.
Na'am.
Don haka shekara 4 da wata 9n Bature shine shekara 9n musulunci.
Na'am, shine daidai. Na'am. Na'am, akaramakallah. Kenan ba abin yana da sauƙi.
Abin ba shi da wahala, ba shi da wahala.
Na'am, akarama.
Shekara 4 da wata 9 na Bature shine shekara 9 na musulunci.
Na'am. To.
Hakanan idan ka ɗauka shekara 15 ta Bature, a shekara 15 ta Bature ka cire 10 10 so 15, ka cire kwana 150 kenan.
So 10. Akaramakallah.
Kwana 150 ɗin nan wata nawa zai baka?
Ya Mhm.
Kwana 150 ɗin nan zai baka wata 5.
Mhm. Ƙwarai.
Zai baka wata 5.
Ƙwarai haka ne. Mhm.
Don haka shekara 14 da wata 7 na Bature shine shekara 15 na musulunci.
Mhm. Mhm. Na'am, akaramakallah. Abin yana da sauƙi.
Kaga ai haka lissafin ya fito ko?
Eh, na'am.
An ka ɗauki shekara 15 ta Bature, ka cire kwana 10 10, kwana 10 sau 15, kwana 150 kenan.
Mhm. Goma goma. Mhm. 150, na'am.
Kwana 150 ɗin nan ya ba da wata 5 kenan.
Mhm.
Wata 5 ɗin nan kaga kenan zai zama in ka cire shi a shekarar Bature zai baka shekara 14 da wata 7. Da haka duk yaron da kalanda yadda aka rubuta shi da tarihin Bature shekararsa 14 da wata 7, to yanzu a shekarar musulunci ya shekara 15 kenan.
Akaramakallah. Eh. Mhm. Na'am. Kenan wannan iyaye ne, akaramakallah, za su to kar su gafala saboda na'am.
A iyaye za su yi wannan lissafin, su za su lissafa, nauyi ne a kansu. Su za su lissafa su fitarwa da yaro shekarunsa, sai a yi masa bayani a ce to ba ana taya ka murna me ya ce, a ce yanzu ka kai shekarun taklifi, kai ma yanzu in kai sallah Allah zai rubuta maka lada, in kai azumi kai ma yanzu Allah ya girmama ka, ka kai ga kamala da za ka yi aikin da Allah zai baka lada.
Mm. Sai a mishi bayani. To. Haka. To a kwaɗaitar da shi.
Amma kuma hannu guda ka kiyaye kada a saba wa Allah.
Na'am, akaramakallah.
Ka gani?
Akaramakallah, wani lokaci ana samun wasu iyaye sai ga hira ma tsakaninsu da 'ya'yansu sai ya zama to nan iyaye za su yi ke.
Wannan kuskuren Bahaushe ne gaskiyar magana.
To, na'am malam.
Waɗannan abubuwan musamman iyaye mata dangane da 'ya'yansu mata da ma iyaye maza ɗin, wannan ba wani abun kunya ba ne kuma ba wani abun tashin hankali ba ne.
To. To. To.
Al'amari ne na kamala a addini. Mutum ya kai kamala da Allah ya girmama shi ya kai shi ga wannan shekaru ɗin, yanzu ya shirya ya zage dantse wajen yin aiki na gari da neman yardar Allah.
Mhm. Akaramakallah. Allah.
Amma wasu abubuwa ne da za a taimaka masa Shi yasa kamar yadda na faɗa, wannan biki da ake yi, akwai guraren da mabiya makarantar Ahlul Baiti suke, za ka ga makarantu da unguwanni, masallatai ne, an tara yaran unguwa da yanzu shekarunsu ya kai tara tara mata.
Akarmakalla. Na'am malam. Na'am malam.
Sai a ce yanzu za a yi musu bikin sun kai shekarun takalifi, a siyo musu yadda duma da ƙur'ani da littafin addu'a da carbi da wasu kaya masu kyau da ɗan hijabin da za su yi sallah da shi, a yi da wasu kyaututtuka a ba su, a ce alhamdulillah yanzu kun zama mutane cikakku, ana yi muku murna, ana yi muku farin ciki, Allah ya taimaka, Allah ya ba da lada, a ƙara zage dantse, a zama mutanen kirki.
Allah. Mhm. Na'am malam. Allah. Na'am. Mhm. To. Na'am. Na'am. A kwaɗaitar da su. Na'am malam.
Ka gani?
Mhm.
Kaga abin ya zama abin nan, har walima ake kira yaro ya kai, sai kaga wannan an tura yanzu ana gayyata, yanzu yaro ya ko yarinya ya kai bikin taklif.
To. Eh. Shekara kaza. Mhm.
Kaga wannan al'amari ne, ba ana nufin ana nufin cewa yanzu ya fahimci cewa girmama shi Allah ya yi, ya kai ga wannan takalifi din.
Na'am akramakallah. To.
Wannan dai a taƙaice kenan, Malam Abdullahi.
Na'am. To babu laifi malam.
Na'am.
To malam, afuwan dai kafin mu tafi abu na gaba, shi a nan kenan kamar in iyaye sun zama masu irin waccan al'ada wadda suna jin nauyin su tsaya da 'ya'yansu su yi magana, suna iya wakilta wani kenan ko ya?
To ai ni ban ga ba abin kunya ba ne malam, duk dai hanyoyi da za a ba a nusar, in sun ji ba za su iya ba, yayyansu ne, kawunnansu ne da sauransu, a ce to yanzu gashi kun kai wannan shekaru, ai ba ma ba wani abu ba ne.
Eh, to. To.
Ba wani abu ba ne da za a zauna, yaro ka zauna yana munna, kana dariya, kana dariya, masha Allah ka kai shekarun takalif, yana shi za ka ga yaran ma saboda kwaɗaitar da su da ake shekarun takalif, har tambaya suke cewa wai yaushe za mu kai shekarun takalif ɗin nan ne, a ce saura ka ce wai shekarun takalif ɗin nan ba za su zo ba ne.
Na'am. Akarmakalla. Na'am. Mhm. To na'am. Akarmakalla. Aha.
Kafin har ma ƙoƙarin suke wai sun matsu saboda za a yi musu walima ta cewa sun kai bikin takalif, za a girmama su.
Eh. Sun matsu sai. To. Akarmakalla. Aha.
Ya zama al'ada, ya zama sakafa, sai kaga an kiyaye yaro ba zai balaga ba, ba a sani ba, yaro ba zai balaga ba yana ɓoye-ɓoye, ana ɓoye-ɓoye, addini ake yi, ko ba haka ba ne?
Eh. Na'am. To akarmakalla. Gafarta malam.
Yau wan aka fito da abin aka yi, sai kaga rayuwar an yi ta mai kyau kuma an sauke nauyin da yake kai.
Eh. To babu laifi malam.
Na'am.
To malam, za mu tafi abu na gaba, shine magana dai akan dai su yaran.
To babu laifi. Na'am.
Shin wajibi ne mutum ya umarci ɗan shi kenan ya yi azumi?
To abin da malamai suke faɗa shine akwai ruwayoyi da suka yi magana da suka keɓanci maganar sallah, cewa idan yaro ya kai shekara 7 to ana iya a umarce shi da sallah, idan kuma ya kai 10 a dake shi idan bai yi sallah ɗin ba.
Mhm. To. Mhm. Mhm. Mhm.
To amma duk da waɗannan ba suna nuna, wasu suna ƙoƙarin su yi ishkali, kun ji musulunci an ce in yaro ya kai shekara 7 a ce ya sallah, daga in ya ƙi zuwa shekara 10 a yi masa dukan tsaya.
Mm.
A ce musulunci yana koya abin nan ƙeta.
Masu sukan musuluncin kenan ko? Eh.
La, ba haka ba ne. Abin da ake nufi cewa idan yaro ya kai shekara 7 ɗin nan ana nuna masa cewa fa ba wai ana nufin cewa dole sai an tirsasa shi azahar yana sahun farko a masallaci ba, la'asar yana sahun farko a masallaci, magariba a ko da yaushe a takur, a'a ba haka ake, ana nufin a masa tirenin.
Na'am malam. Mhm. Na'am. Na'am. Gafarta malam. Na'am. Mhm. To.
A yi masa tirenin ma'ana a ringa nuna masa, ha za ka zo a yi sallan nan mana, a zo ana yana cewa ba zai ba, wani lokacin ya turje ba zai ba, a ƙyale shi, wani lokacin ya zo ya yi, ana ɗan jan hankalinsa.
Na'am. Bakinka dai umarni dai.
Da wato ba takin farko umarnin kai tashi kai sallah ana daka matsawa, watakila a kai masa mangara, a'a ba haka ake nufi ba.
Mm. Akarmaka. Aha. To.
Da aka ce a umarce su ɗin nan ba wai lalle ana nufin cewa za a tirsasa shi ba, a hanyoyi ne.
Mhm. To.
Hanyoyi ɗin shine hanyoyin da za su sa ya zamanto cewa shi a kan kansa yana kwaɗayin ya sallar, a kan kansa yana kwaɗayin ya aikata abin da ake so, ana janyo hankalinsa, wani abu da yake so ana jansa wajen sallah ɗin ane masa, ce zo mu je a yi sallah.
To. Na'am malam. Mhm. To. Na'am.
An fito daga masallaci aka ɗan sai masa wani abu da yake so, kaka gobe ko dan wannan abin yana so ya yi sallah, a ce masha Allah, Allah ya maka albarka, ka iya sallah, a yi masa ɗan wani alheri, sai ka ga yana jin daɗi, shi da kansa yana shauƙi tun yana yin, saboda ana kyautata masa, sai ya fuskanci harkar sallah harka ce ta nishaɗi, harka ce ta jin daɗi, ba harka ce ta tirsasa ba.
To. Wata 'yar bambo. Akarmakalla. Mm. Mm. Na'am. Yana ƙara himma. Na'am. Na'am. Akarmaka. To.
To nan ma aka ce azumi ma, to aka ce to watakila a iya ɗan nuna wa yaro, watakila yau na ko a ko na awanni ne, kai ma ba za ka yi azumin ba shikenan, ko na jemage ne ka yi ɗan kaɗan jaraba azumin mana.
Mhm. To. Mm. Akarmakalla. Wani wannan wuni kenan.
Ya ɗan yi azumin ya kai rana misali, ya kai wasu awanni, ka fara jin yau ko to a masha Allah ka yi ƙoƙari, kai yanzu ka sha ruwanka.
Mhm.
A kawo masa ɗan abu mai kyau, a haɗa masa shan ruwa.
Mm.
Ya ji abin daɗi saboda ɗan wannan abin da aka haɗa ma gobe ma sai ya ce zai yi.
Zai ƙara.
Ana ta yi a hankali ana gwada shi. Ya yi na wata ran na awa 4, wata ran na awa 5, wata ran na rabin rana, wata ran na gashi nan dai haka a haka a haka har sai kaga yana sabawa.
Na'am. Zai tazarci.
Amma ma dama bai kai shekarun balaga ba, to fa azumin nan bai zama wajibi a kansa ba. Ba a ce kullum sai an tirsasa shi amma dukan tsiya sai ya ɗau azumi ba.
Haka nan kalla.
A'a, da hikima da kyautatawa ana dan yi masa abubuwan da zai ringa janyo hankalinsa.
Da nasiha. To ba laifi mana.
Ana janyo hankalinsa, ana janyo hankalinsa, sai kaga har yana kaiwa. Amma bai kai shekarun balaga ba, ba dalilin da za a ce an tirsasa shi lallai sai ya yi azumi cikakke kuma sai ya yi azumi na kwanaki cikakku ba.
Gawata ma. Musamman ma wannan lokaci ma yadda ake garzar rana.
Yawwa, zai iya yin azumin na rabin rana, zai iya yin na 2/3 rana, iya daidai da karfinsa zai ɗauka, sai a ce to ka ajiye. Kafin sannan ya ɗan samu tarbiyya, ya samu tirenin, da zara an ce ya balaga shikenan zai iya yin azumin nan sai ya yi, daman ya samu tarbiyya akan wannan abin.
Gawata ma. Ya hau hanya. To ba To babu laifi malam.
Na'am.
To malam, sai magana akan shin balaga yaro, da yaro za a ce ya balaga tsakiyar rana, to ya ne takalifin shi zai kasance kenan?
To anan akwai maganganu, Malam Abdullahi.
To.
Nan a kulasa shine cewa idan zan tsallake rabe-raben maganan da aka yi, tunda kusan duk amsa ɗaya ce.
To.
Amsar guda ɗaya ce, idan yaro ya balaga kafin ketowa alfijir, wato da daddare kenan, to wajibi ya tashi da azumin gobe. Su waye za su suke sane da wannan? Iyaye suna sane da wannan, cewa a bisa lissafin haihuwar wannan yaron, to fa a wannan daren yanzu ya cika shekara 15 idan ba a ga ɗaya daga alamun da su alamun balaga ba, ko kuma ita yarinyar nan yanzu ta cika shekara 9 misali, don haka gobe za ta tashi da azumi.
Na'am.
Kaga za su yi wannan. Amma idan bayan ketowar alfijir ne, idan bayan ketowar alfijir ne, to a nan gurin abin da ake faɗa shine da duk rabe-raben maganar kawai ba wajibi ne a kansa ya yi wannan azumin ba.
Na'am. To.
Sawa'un kafin fitowar rana, kafin zawalin rana ne ko bayan zawalin rana ne, ba wajibi ba ne ya yi wannan azumi din.
To babu laihi malam.
Yawwa.
Malam, anan afwan, akwai wani abu wanda yake lihazi, za mu iya cewa shekarun wasu wani wuri in ka dubi yarinya ta shekara 9 ta wani ƙasa, to wani wuri in ka tafi sai ga kuma shekarun yarinya ƙarama ce ƙwarai.
Haka ne.
To shin nan akwai bambanci ne ko ya abin yake?
Wallahi Malam Abdullahi, dangane da shekarun nan ba su bambanta tsakanin wata ƙasar da wata ƙasar ba.
To.
Ko kuma yanayin girma.
Na'am.
Da za ka samu kuma yanayin halitta.
Akar makalla.
Wani in ka kalle shi shekararsa 10.
Na'am, masha Allah.
Wani in ka kalle shi shekararsa 10, girmansa ya ninka wannan.
Haka yake Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Wato in a bisa tsari ne a ce to wancan yanzu shekararsa 20 tun da ya ninka shi.
To.
Haka iya girma.
Ga to.
To amma ba haka ba ne ko?
To,
Yawwa, amma wannan ba a yanzu iya fatawar da ake da ita a yanzu ita ce ake da ita, ba a bambanta ba. Amma ƙofa tana nan, wala Allah nan gaba idan wasu ijtihadin su ya kai, suka kai marhala din suka gano wani abu daban, ba abu ne mani ba a ce, amma dai a halin yanzu mashuhuri na makarantar Ahlul Baiti shine wannan.
To. To. To babu laifi malam.
Babu bambanci tsakanin girman jiki, wannan tafi wannan girman jiki, ko wancan garin da wancan garin.
Babu laifi malam.
Yawwa.
To malam, sai mu dai magana ta gaba.
To yayi.
Shine magana akan cewa hankali. An waɗe shi ne kamar can baya kun bambanta ba, kun faɗi cewa daga cikin sharuɗa na balaga su ne akwai hankali, akwai balaga da sauransu.
Na'am.
To shin wani irin hankali ake nufi ana?
To a mahanga ta fiƙihu, kamar yadda na faɗa a can baya, da na faɗi fa balaga ɗin nan a hukunci na fiƙihu, ba ina nufin cewa a'a idan masana likitanci ko wani abu suka je suka yi bincike za su gano ba ta'arifin balaga a wajensu ba.
To. To. Na'am. To. To.
A'a, muna magana yanzu a fiƙihu, ta yaya ne za a ce hukuncin shari'a ya hau kan mutum, shine kaɗai muke magana.
Na'am.
Amma idan a ilimin zamani akwai wata hanya da aka gano cewa kaza balaga ne, kaza ba balaga ba ne, babu karo.
To.
Shi yanzu fiƙihu ba yana so ya ce maka takwinan haka hakikatan fa mutum fa ya zama baligin ba, yana so ya ce ma ga wasu alamomi da shari'a take amfani da su.
Na'am.
Idan mutum ya cika waɗannan alamomi ɗin, to yanzu hukunci zai hau kansa. Don haka nan ma ɓangaren hankali ba muna son mu ce masu Likitocin hankali, ba zan ce likitocin mahaukata ba.
To.
Ko yawwa, likitocin hankali.
Akramakallah. To.
Ba muna nufin me hankali a wajen likitocin hankali ba, ba shi muke nufi ba.
Na'am.
Muna son mu ce yanzu a fikihu wace alama ce ko kuma ta yaya za a ce wannan mutumin yana da hankalin da wajibi ne ya aikata ayyukan ibada. Za mu ce nauyi na shari'a ya hau kansa.
Na'am malam. Mhm. Son.
Shi ne abin da nake nufi.
To.
Yawwa, suka ce abin da ake nufi da hankali, hankali a mahanga ta fiƙihu, wanda in mutum yana da shi to takalifi na shari'a ya hau kansa, shine cewa ya zama zai iya idiraki, zai iya fahimtar wajibin da Allah ya ɗora masa.
Mhm. To. Na'am, shine ma'ana hankali.
Wato zai iya fahimtar cewa an amma bayani sallah wajibi ce fa kuma sai an yi, zai iya ganewa, ya fahimta.
To, eh.
Ko bayan ya balaga, bayan ya balaga ɗin nan kuma zai iya gane cewa an ce masa sallah wajibi ne, Allah yana ba da lada ga wanda yana azaba ga wanda ya ƙi yinta.
Yana cikin hayyacinsa, eh. Gafarta malam. Mhm.
Zai gane, ya zai idrakin taklifin nan, zai fahimta.
Na'am malam. Gafarta malam.
To aka ce to wannan shi ake nufi da menene? Da hankali.
Da na'am malam.
Ko da kuwa yana da matsala ta hankali a gurin masana ilimin.
To.
Ko misali a ce wannan yana da taɓin hankali, ko kuma wannan a'a dolo ne, ko kuma wannan wawa ne, ko wannan soko ne, ko sahuhu ne, ko wani abu makamancinsa.
Mhm. Na'am. Mhm. To. Haka. Na'am malam. Mhm.
Ba wannan matakan hankalin ake nufi ba na wajejen masu ilimin za su ce a'a wannan ma patient ne, wannan ma yana da matsala hankali.
To, wasu. To. To.
A'a, ba shi ake nufi ba.
Na'am. Mhm.
Ana nufin yanzu wannan zai iya idrak, zai iya fuskanta, zai iya fahimtar cewa akwai takalifi na shari'a da yake a kansa.
Mhm. Mm. Malam, da yake har lokaci na hararen mu kuma ga wata tambaya mai ƙarin muhimmanci malam, ban san ko za ta samu shiga ba.
To, na'am, na'am.
Ita ce magana akan da mutum ko yaro zan ce ko yarinya ya balaga cikin dare ko kuma yana cikin maye har alfijir ya keto, ya azumi shi yake kenan.
To babu laifi Malam Abdullahi, da yake in Allah kai mu gobe ma da rai da lafiya muna da shiri ɗin don kada ya zama ba mu gama bayanin wannan ba.
Garauka. Wai da a haɗa su da wacce malam inda lokaci zai tunda kusan minti ɗaya da wani abu.
To in mun kammala, yauwa, ba mu kammala wannan bayanin ba.
A wancan bata shiga ba kenan. To ba laifi malam insha.
Don haka a nan Malam Abdullahi abin da suke cewa ba za a yi la'akari da cewa wane ya fi wane hazaka, wane ya fi wane hankali, wane ya fi wane kaza, a'a wane dolo ne, a'a ba haka ba.
Mhm. Ba laifi. Na'am. Mhm.
Ma'auni da wancan dolan da sahuhun da wawan da waye, a'a suna za su gane cewa fa a bisa al'ada an kalle su, Bahaushe yakan ce wai ai wawa ba mahaukaci ba ne.
Gafarta malam. Mm. Na'am malam.
Haka ne ko? To a bisa al'ada wannan mutumin, wannan an ce masa yanzu ya fahimci cewa akwai wani abu sunansa sallah, ko wani abu sunansa azumi, ko wani abu kuma ya fahimci cewa wajibi ne, an sanar da shi, ka gani ya fi iya idrakin wannan a al'adance, kuma wannan shi ake ganinsa a mai hankali.
Gafarta malam. Mhm. Da. Mhm. Ya fahimta, na'am.
Don haka ma wasu masu wasu cututtuka ɗin nan, mutum masu ɗan taɓin hankali ko wasu abu irin waɗannan, to a bisa mahanga ta fiƙihu ba a lissafa su a ce musu mahaukata ne.
To. Mhm.
Kaga don haka a nan menene ma'auni?
Na'am. Ma'auni shine hankalin da zai iya.
Ma'auni shine iya fahimta ko idrak, idrakut taklif, wannan shine ma'auni.
Na'am. Ƙwarai. Na'am. Haka. Ba laifi.
Wannan abin da ake faɗa. Sannan shi mahaukaci ɗin nan wanda ba shi da wannan fahimta ɗin, bai san damansa ba bare hagunsa ba, bai san ya gane cewa wani kai ma shekara 1000 kan ma bayanin wani sallah azumi, shi bai san su, ba zai gane ba saboda ba shi da hankalin da zai fahimci haka.
Mhm. To. Gafarta malam. Mhm.
To a fiƙihunce wannan shine ake nufin ba shi da hankali.
To shine hankalin da ake nufi ko shekara nawa ya yi, amma in ya zama cewa hankalin shi ba ya iya fahimta.
Yawwa, yawwa, idan ya zama hankalinsa ba zai iya wannan fahimtar ba, ba shi da hankalin da zai gane wannan, yawwa, to sakamako wannan taɓin nasa na ƙwaƙwalwa, to kaga wannan shi ake nufi da ba shi da hankali.
Har yanzu da saura kenan. Malam, sakamakon an haddade shekaru an ce 15 ga ɗa namiji.
Wato
Shin a nan kenan da a ce ya wuce waɗannan wannan yanayin ya kai shekara 20 masalan za a mai bayanin can wancan na baya.
ko shekararsa nawa? Yawwa, ai kaga ai balaga daban, yawwa, ai balaga daban, hankali daban.
Haka ne.
Yanzu ya balaga masha Allah, to yana da hankali ko ba shi da hankali?
To. Eh, shine.
Ko?
Ko sakamakon kwakwalwarsa lafiya lau take, ba daƙiƙanci ake nufi ba nan ba, a kwakwalwarsa lafiya ƙalau take, ta yadda aka yi masa bayanin wannan abin ya fahimta.
To inda bai fahimta ba masana sai ya wuce wannan shekaru.
Wannan amma sakamakon kwakwalwarsa tana da matsalar da ba zai iya gane wannan ba.
Yau Ahsantum.
Don haka wannan shine ake lissafa shi da ba shi da hankali.
Kuma ya wuce sha biyar. Na'am, ana bi ne bashi kenan mana?
La, mahaukaci ma'ana babu takalifin a kansa. Yanzu azumi ba wajibi ne a kansa ba.
To babu lahi mana.
Yawwa.
Gashi lokaci yayi halinsa kuma.
To Insha Allah.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya ja kwana.
To ilahi.
Insha Allah muna fatan Allah ta'ala ya mai da malam gida lafiya.
To ya yi kyau.
Insha Allah. To bisa duka alamu za mu yi bankwana da su masu kallo kenan. To masu kallo, muna fatan za mu sake tafiya hutu wanda muka saba tafiya, amma muna fatan kafin mu dawo za ku yi shirin domin ba da taku gudunmawa ko kuma tambaya ko neman ƙarin bayani a cikin abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku dakace mu.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Da sunan Allah makaɗaici na yi nufin zan yi kasida.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Rabbi ka ƙara mini baiwa har ilhama in ida.
Mita ibada dangina.
Da taimakonka nake yin waƙa, sai ka lamince ka yarda.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Rabbu ka yarje in yi waƙe ka isar gun dangina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Ya Rabbi ka ƙara tsira aminci gun safiyayye a halittu.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Wa baiti tsarkaka na riƙe hanyar ‘yantattu.
Mita ibada dangina.
Kasafi na tunuhu manzo ya ce mana ya jama'a kare da ku zautu.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Na riƙe alin annabina, na riƙe alin annabina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Rabbi ka ƙara ninka salati gun manzanka wanda ka aika.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Wanda ka baiwa ƙur'ani wa ahli baiti tsarkaka.
Mita ibada dangina.
Suna riƙe iyalan annabi tuntun hanyar suna ɗauka.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Adibu auladakum ala salasa khisalin ‘yan uwana.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Labbaika Imamu Allama El-Zakzaky mazalum tsanina.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Alakaro lafiya a gurinka mujaddadi gausu zamana.
Mita ibada dangina.
Alakarbi shahadar mabiyanka da ‘ya'yayanka ya shaihina.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
Duk wuya duk daɗi alabar mu a hanyar ‘ya'yan annabina.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna.
Musulmi assalamu alaikum, ga Ramadana ya zo mu lura.
Ga Ramadan ya zo musulmi.
Shi azumin watan Ramadana ibada ce Rabbi ya tsara.
Mita ibada dangina.
Shi ya rubuta ta a Ƙur'ani a cikinsa har yayi bishara.
Ta Ramadan ya zo musulmi.
La'allakum tattakun ya.